Alaramma.
Alhaji.
Hadisai ne guda huɗu.
To.
Duk yadda kai baka saka haɗa kan waɗannan hadisai ba, kuma duk a cikin Bukhari suke. Abu ɗaya ne zai hidda ka kawai ka kalli abin gaba ɗaya ka tattara suka ce kai da Allah wannan ƙarya ce aka yi ma annabi. Kawai ka kama harkarka ba kami.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Dan duk wanda ka ɗauka daga cikin hudun nan ka ce bari ka haɗa kansu su hadisan su huɗu, wallahi ba za su jitu ba.
To.
Ba yadda za a yi su samu haɗin kai su samu jituwa, dan kowanne ƙugu zai ba da. Ina fata an gane. Har ɗewa za su kwata-kwata abin ba zai yiwu ba. Bari mu karanto su. Akwai daga cikin wanda muka yi magana jiya. Idan ba ku manta ba, akwai hadisin da muka kawo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4240, wanda aka ce wai Sayyidina Abubakar wai shine ya hana Fadima gadon ta, ce ya ce mata ai annabawa an ce ba a cin gadon su. To a cikin hadisin ai an ce fa aba Abubakarin an yadfa'a ila Fadimata min hashe an yaki bata komai a cikin wannan kayan gadon. Fa wajadar Fadimatu ala Abi Bakarin fi zalik. Dalilin wannan sai ta yi hushi da shi.
To.
Ta yi hushi wai da Sayyidina Abubakar. To fahajarathu, sai ta ƙaurace mashi, falam tukallimu, bata ƙare mashi magana ba hatta tuwfiyat, har ta rasu.
To.
Sai aka ce kuma wa ashar ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam sittata ashhurin, ta rayu ne bayan rasuwar manzon Allah wata 6. Falamma tuwfiyat, lokacin da ta rasu, da fanaha zawjuha Aliyun laylan, Aliyu ya rufe ta da daddare mijinta. Kuma walam yu'zin biha Ababakar wa salla alaiha, bai gaya ma Abubakar ba kwata kwata, kawai shi je ya rufe ta. To kaga nan an ce ta yi hushi da shi kuma bata ƙara yi mashi magana ba. To ga wani hadisin don Allah a cikin Sahihul Bukhari, shi kuma hadisin na 3714, cewa ya anil Miswari bin Makrama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal Fadimatu bid'atun minni faman agadabaha agadabani. Cewa wai annabi ya ce Fadima wata tsoka ce daga jikina, tunda ɗiyata ce, duk wanda ya sa ta ta yi hushi to ya sa ni na yi hushi, kawai da ni yake.
To.
Kuma gashi an ce shi sai na Bakar ya sa ta ta yi hushi bata kare mai magana ba. Sai kuma aka ce annabi ya ce duk wanda ya hushi da ita to ya hushi da annabi, duk wanda ya sa ta hushi to ya sa manzon Allah hushi. To magana da zan tambaye ka shine, daga cikin waɗannan maganganu yanzu kai za ka yadda cewa ita Fadiman ta yi hushi da Abubakar, shi kuma ya fusata ta ya sa ta hushi, har wannan hadisin ya sabka a kansu cikinsu yanzu, tun daga hadisin da muka karanta na jiyan nan wanda ya ce duk wanda ya sake kuma ya yi kwana 3 yana hushi da wani, to wannan kwana ukun ta sa ya saba ma manzon Allah, wanda ya saba ma umarnin manzon Allah kuma dan jahannama ne. To tambaye shi ne, yanzu kai zaka yadda da ɗiyan manzon Allah da aka ce da kuma sahabin nashi duk yan wuta ne, ko mu ce Bukhari ƙarya yake?
Gara gara baka.
Cikin biyu dai dole sai an yi ɗaya.
Ƙwarai.
Ni ban taɓa ganin ɗan gata da ya samu gata irin Bukhari ba. Wai shi duk ƙazamtar duniya wani sai ya zo ya ɗaga yatsa ya ce shi wallahi tallahi Bukhari nan ba a fahimce shi ba ne. To dan Allah ka taimake mu, ga ya mana yadda za a warware wannan abun. An ce duk wanda ya sake ya gaba da wani shine la yahillu li rajulin an yahjura akahu fawqa salasi layalin. Manzo Allah ce bai halatta ga wani ya gaba da wani matsayin kwana 3 ba. Sai aka ce to nan ita Fadima ta yi gaba da annabi da Sayyidina Abubakar har wata 6, har ta zo ta rasu ba su shirya ba kwata kwata saboda ƙarya da aka yi.
To.
Shi yanzu nan baka iya tattara wannan labarin gaba ɗaya kace Bukhari ƙarya yake.
Dole.
Kuma duk yaƙin da kaga ana yi tsakanin Ahlus Sunna da shi a yaƙe-yaƙe da kuke gani na ƙasashe a sabon cikin masallaci, wallahi su Bukhari suka haddasa, saboda sun haɗa wani ƙaton gaba tsakanin mutanen gidan manzon Allah, iyalin shi da kuma sahabbai.
Ƙwarai ku.
Wanda kuma tarihin kwata-kwata in ka ƙaryata shi ai baka ƙaryata hadisi, saboda manzon Allah ya rasu aka ƙirƙiri magana
Haka ne. Tabbas.
Ko baka gane ba? In ka ƙaryata wannan shirin da aka yi na hana gadon nan, ai labarin manzon Allah bai na, amma kuma an ce hadisi ne.
Kuma an ce hadisi ne.
To kaga ai hadisai guda nawa kenan? Guda uku. Ga wancan wanda ya ce shi Sayyidina Abubakar ɗin aka ce ya hana gado a ƙaryar da aka yi ko? To ga kuma wanda ya ce duk wanda ya suke yi gaba da ɗan uwan shi har kwana 3 an ce ya saba manzon Allah wuta yi. To sai kuma aka ce duk wanda ya sa Fadima ta yi hushi, to shi ma manzon Allah ya hushi da shi.
Kuma duk bayan manzon Allah aka yi
Kuma duk bayan manzon Allah aka yi abin.
Saurara ka ji. To kaga mene ne ana so a tattara ma, a haɗa ma wani rikici ne, wani ya koma fatin yan gidan manzon Allah, wani ya koma fatin sahabbai. In ba a baka labarin ba, shin tambayar da zan yi, wannan labarin shin haɗa kan al'umma musulmi yayi ko raba su yayi?
Raba su yi.
To me amfani shi?
Bai da amfani.
To hadisi na huɗu wanda zai baka mamaki, shin ba yanzu rikicin kayan gado bane? Daga cikin kayan gadon nan an yi magana, hadisin ya ce arsalat ila Abi Bakarin tas'alhu mirasaha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kayan gadon da aka ce an hana ita Fadima, mimma afa Allahu alaihi bil Madina, akwai kayan shi na fai'a na Madina. Kuma wa Fadak. Menene Fadak? Shine gonaki na can kusa da Khaibara, waɗanda gonaki ne na dibino, gonaki ne na inibi, wanda baitul mali ce can ake ɗebowa, kuma na ɓangaren manzon Allah ne fa, ba magana baitul mali ba. Za a ɗebo a riƙa ciyar da waɗanda ba su da hali. To sannan kuma akwai humusin shi na Khaibara, an ce shi ma Abubakar ya hana, ba a ba da ba. To tambayar da zan yi shine, ina hadisin da aka ce kuma bai da komi sai da ya ba da jingina sannan ya samo abin, ana bin shi bashi har ya rasu? Tambayar da zan yi, to ina kuma wancan magana?
Ƙwarai ko.
Me yasa aka zo ana magana kayan gado, aka ce ya hana gado?
Ƙwarai ko.
Haɗa min kan hadisan.
Ba su haɗuwa.
Wanda har za a samu wani wai ba wai maganan ma abin da ya ba da jingina ba. Kaga an ce tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin, sai aka ce bargon shi ya rasu yana wurin jingina. To wai ba da jingine, wani sai daga yatsa ya zo ya fara magana ba bargo ba ne, silke ne. To tambayar da zan yi, kai ka yadda ma manzon Allah a liƙa ma wannan kazantar har ya ba da jingine kenan? A batta allura ce ko tukunya?
Ƙwarai ko.
Ya ba da jingina. Shin yanzu kai ka yadda ya ba da jingina? Kai magana da kake ka ba Bukhari kariya ne ma kenan.
Ga can da gonakai kuma.
Kuma ga can da gonaki. Kuma ga a larabcin, kaga ai larabcin tunda yana ɗaukar dir'u, dir'un ɗin nan yana ɗaukar mayafi, sannan kuma yana ɗaukar silke. Dalilin da ya zama mayafi saboda shi ma mayafi rufe jiki ake da shi, shi ma silke kuma rufe jiki ake da shi aje wajen Yaƙi.
yaƙi.
To yanzu magana da ake so ake kaga sai a ɗauke mutane daga labarin magana bargo ne ko silke, sai a daina magana amma manzon Allah ƙarya an ce ya bada jingina ya an so abinci ya ci, sai a bar waccan gardama sai a dawo wannan. To a batta tukunya ce. Na fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
To ya aka kuma aka ce ga yana da kayan gado, gashi an ce har Abubakar ya hana Fadima gado, dalilin haka ta mutu tana gaba da shi. Ashe yana da kayan gado wanda za a gada.
Ƙwarai ko.
Kuma a cikin hadisin shi ya bada labarin kayayyakin fa, akwai kuma sai na Haibara cikin abin da aka ce ya hana din, akwai kuma Fadak, shine waɗancan gonakin na can kusa da Haibara ɗin, sannan kuma akwai fai'a na kayan shi na Madina. Duk aka ce wai ya hana. To ni abin da nake so in tambaye ku shi, yanzu wannan kwama cale ga baki ɗaya mu tattara mu Bukhari kayan shi da ya raba kan al'umman musulmi, yasa aka koma fati da Shi'a da Ahlus Sunna, ya zama kawai babu jituwa kan labarai da su Bukhari suka ba da, dan kan al'umman musulmi ya haɗu, ko a ci gaba dole sai an ba Bukhari kariya a ce abin ya yiwu?
A watsar da duk kayan Buhari.
Bukhari kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukhari kai cuta.
Da kaɗan ba.
Tsakanina da Allah, duk wanda ya ma manzon Allah irin wannan ƙarya ya ce wai manzon Allah ya rasu ya bar kayan shi jingina, duk yawan sahabban shi. Kuma daga cikin sahabbai akwai wanda aka ce, kaga na farko irin dukiyar da aka faɗa, aka ce Sayyidina Abubakar, sannan aka faɗi Sayyidina Usman, sannan akwai Abdurrahman bin Auf. Shi an ce dukiyar shi ma bai fata ta ƙaru kwata-kwata saboda yawanta. Sam sam. Za mu zo da hadisin.
Shi akwai mutumin a duniya wanda
Eh mana, za mu zo da hadisin, za mu karanta shi anan.
Gaskiya ne.
Ƙwarai ko za mu karanta shi. Alaramma.
Alhaji.
Sun mangaru.
Sun mangaru.